To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Idan Rana Ta Fito, littafi na shida, littafin Kemashi. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah kuma ta tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, wato Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama mai ceton mu ranar tsayuwa, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka zan wuce zuwa cikin labarin Idan Rana Ta Fito, kasancewar shi ma labarin na da yawa. Wannan ne yasa zan wuce ciki kai tsaye. To, a littafi na biyar da ya gabata mun kwana ne daidai inda ya baro ƙauye. Ya yi murmushi tare da cewa, "Eh, amma ke mai kike ce mishi?" Ina dariya na ce, "Baƙon gidan mai gari." Ya sake murmushi tare da cewa, "Ne kuma ɗan birni ko? To ke kuma fa?" Na karkatar da kaina na ce, "'Yar ƙauye." Ya ja motar shi ya tafi yana wani irin murmushi. Cikin zuciyata na ce, "Allah sarki, ina ga shi dai baya dariya sai dai murmushi." To, ina ga dai a littafi da ya gabata a inda muka kwana kenan. Yanzu kuma da yardan mai duka zan ɗora daga nan. Ni ɗan Hamza nake cewa mu biyo Kemashi domin jin yadda littafin Idan Rana Ta Fito za ta kaya. To, wannan kenan. Yanzu mu je zuwa kawai. Lokacin da ya shiga gida kuwa 6 saura ne daidai. Husna ta dawo ne daga makaranta, ta zo ta tare shi da murnanta. Ta ɗaga mishi hannu tana mishi barka da zuwa. Suka shige ciki tare da tambayar ta ya makarantar. Ta amsa ce daga ina yake haka take tambayar shi, shi kuma kafar shi duk tabo, ya ce daga ƙauye gurin su Hajji je. Daidai lokacin da Basma ke kwance cikin kujera kenan tana kallon su da fara'a, ta tashi zaune ta dubi MB. Dama ƙauye ka je ne? Ya zauna kusa da ita ya ce, "Eh, su Hajji suna gaishe ki." Ta yamutsa fuska ba tare da ta amsa gaisuwar ba. Ta ce, "Me kake ka je yi a ƙauye?" Ya fahimce ta sosai, ba ta son mutan ƙauye, ce, Ni ya shafa abin da na je." Ya miƙe ya ciki. Basma ta ɓata rai ta dubi Husna. Wani lokaci sai zuciyata tana raya mini cewar zan yi nadama akan auren Bello. Husna ta zauna inda ya tashi, ta dafa ta tare da cewa, "Me yasa kika ce haka, Anti Basma?" Ta limshe idanu, hawayen da suka taru suka zubo mata. Husna, Bello akan komai nashi rufa rufa yake min, sai yayi tafiya ban sani ba, ya dawo ban sani ba, bani da darajar da zai ce min zai je wani guri. Husna ta riƙe hannun antin nata tare da cewa, "Come on, come on, Anti Basma, ki fahimci wane ne broda mana. Baya son hayaniya ne, baya cika son hayaniya, kuma baya shiga lamarin mutane. Bai yana da zurfin ciki yanda baya shiga rayuwar wani, haka baya so a shiga nashi." Basma ta ce, "Ni dai wallahi ban ce ina son shiga rayuwar shi ba, at least iya ce mini zai yi tafiya mana." Husna ta ce, "Kila saboda abin da ya faru ne shi yasa har yanzu yake ɗarɗar, baya son faɗan komai nashi saboda zama da zargi babu wani abu na yarda tsakaninku." MB wadda yake jin su da abin da ta faɗa ya fito daga ɗaki kenan, ya kalli Basma ya ce, "Kin girmi Husna sosai da sosai, amma kuma ta fi ki tunani. Gashi ita ta gano abin da ya kamata, ke kamata a ce kin gano. Ina nufin kin san wane ne ni, me nake so, me bana so, da halin da muke ciki yanzu, da wadda kuma za mu shiga nan gaba, da wadda ya wuce." Basma ta miƙe ta zo kusa da shi, take ta kwantar da kanta akan kafaɗun shi ta ce, "Na fahimta, amma dai na fi so idan za ka yi tafiya, ko tafiya ne, ka dinga gaya mini in za ka dama haka." Ya juyo da ita gaban shi rungume ta tsam tare da cewa, "Mazan da suke tafiya suke sanar da matansu dawowansu suna ɗoki ne saboda sa ran samun tarba, ina nufin ta hanyar girki da kuma wasu abubuwa." Ta ɗaga kai ta dube shi, "Kai fa damuwarka kenan abinci abinci, amma ka ƙi ka samo mana koko." Ya ce, "Haka za mu yi ta zama mu yi ta maneji. Idan muka je inda na samu aiki, idan da batun Hakan sai in sama mana masu aiki. Husna ta miƙe ta nufi ɗakin Basma wadda ya zama nata, tunda Basma ɗakin MB take kwana. Kan gado ta faɗa tare da zube takardunta akan gadon, rigingine ta kwanta, zuciyarta tana raya mata Allah ya sa Bilal ɗinta ya zama tamkar Broda Bello a ɓangaren soyayya, saboda ta lura ya san soyayya sosai, amma idan ka gan shi zaka zata cewa mace bata gabar shi, bata ishe shi kallo ba bare ya saurare ta, don koyaushe a ɗaure zaka gan shi, gashi da ra'ayi na bala'i wadda idan ya ce kaza zai yi, to kuwa wallahi gara ku haƙura, idan kun kima ko za ku ji haushi ranku ya ɓaci, don shi ba zai taɓa canza ba. Miskili ne ga kamun kai ta ko ina, kuma ɗan uwantan ya haɗu. Wayar ta ne ta katse mata tunani, a zatonta Bilal ne, ta ga ashe ma Hajiyar ta ce. Tana ɗagawa ta soma gaishe ta. Hajiya bata amsa gaisuwa ba, ta ce, "An ce mini kina gidan Bello, wato koma kika yi ko?" Husna ta ce, "Am Hajiya, gidan namu ne ba kowa. Yawan shirun yayi yawa, ina yawan tunani na Safina. Shi yasa Daɗi ya dawo da ni gurin su Anti Basma." Hajiya ta ce, "Lallai Husna, ban taɓa ganin mara hankali da wayo irin ki ba, wacce ba ta da kishin mahaifiyarta. Kin fi ke duk garin Kano ma ne, ki rasa inda zaki zauna sai gurin su wadda ya sanadiyar raba uwarki da ubanki, suka tozarta uwarki a kotu." Husna ta ce, "Yaya zan yi, Hajiya?" Hajiya ta ce, "Yanzu ki taho Abuja abinki, karatu kuma duk ƙasar da kike so za ki je ki. Daɗin kuma ai lokacin da ya so ya san kansa da nuna wariya ya kai Bello waje ya bar ku. Duk na haƙura, amma ba a ga wannan ba. To ni dai na gaya miki ki yi tahowar ki nan, daɗin ki ai ba bai kai kwatan kwatan nawa da mahaifin kuɗi ba." Husna ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, Daɗi ba zai bari na zo ba." Ta katse ta da cewar, "Oh, dama sai kin tambaye shi zaki zo. Su shafa kawai su ji ba kenan, ai ni ma ina da haƙƙi a kanki." Husna ta yi shiru saboda ta rasa me za ta ce mata. Daidai lokacin da mamansu da ke gidansu in ta matsa mata ma takan ce su je hutu, kuka take yi saboda ba ta zan zuwa, don ba za ta taɓa mantawa ba lokacin da suke ƙanana idan ta je ma da su Uncle Nasir za su je su yi ta musu wasan banza ne in sun kai su ɗaki, har ma su cire musu fanti suna musu wasan da ba haka ba. Kuma idan ta faɗa ma Hajiya sai su ta ƙaryata ta ce wai ba haka ba. To wannan abu da me yayi kama? Anan ne dai ɗan Hamza ina so iyaye mata don Allah ku mu lura mana. Don haka iyaye mata mu ya tara mu lura da yaran mu mata. Wannan dalili ne yasa Husna ba ta son zuwa. Don haka iyaye mata, komai kusancinki da wani wai ɗan uwanki, to kada ki sakar mishi ‘'ya'yanki mata sakaka haka duk ƙanƙantar su. To ni dai ɗan Hamza sai dai in ce Allah ya shirya mu, ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. Hajiya ta katse ta da cewa, "Kin yi shiru ko kina nufin kin fi sun fi ni ne?" Ta ce, "Ba haka nake nufi ba, ki bari dai zan zo wani lokacin, amma yanzu lokacin sallah ya an kira magariba, bari na yi sallah." Shiru Hajiya ta yi, wato Husna ma gudunta take yi kenan. Ta yi kwafa tare da kashe wayarta. A cikin kwanakin nan dai MB ya samu sako ta intanet, kusan duk inda ya tura neman aiki ƙasashe ukun nan sun ɗauke shi. Don haka ya gama nazari sai ya zaɓi Amerika, wato ƙasan da ya karatu, can zai tafi ya aiki. Cikin kwanaki nan ya fara shirin tafiya, sai da ya je ya ga yanayin gurin, in ya ga da dama sai ya zo tafi da su. Sajan Sani ne ya bashi shawara to ya ƙara tsaro na masu gadi a gidan. Hakan kuwa aka yi. Da ya gama ya je wurin daɗin shi domin mishi bayanin tafiyar shi. A zaune ya samu daɗin shi akan dining table, takardu ne a gaban shi sai kuma kofin tangaran ƙarami mai ɗauke da tea. Ya amsa sallamar ɗan nasa tare da zuba masa idanu, ya bi shi da kallo, ya zo zauna tare da cewa, "Sannu Daɗi." Ya amsa da cewa, "Yawwa Muhammadu." Ya gaida mahaifin nasa ya ci gaba da cewa, "Daɗi, na zo ne dama domin na sallame ka saboda na samu aiki a can inda na yi karatu." Daɗi ya tura takardun gaban shi tare da miƙewa ya dube shi da cewa, "Amerika kake nufi?" Ya dubi mahaifin nashi cikin ɗari-ɗari ya ce, "Eh." Daɗi ya miƙe tsaye yana kaiwa da komowa. MB yana dai zaune yana jiran ya ji me mahaifin shi zai ce. Daɗi ya dawo gurin shi inda ya tashi ya zauna, sannan ya kalli ɗan nashi ya ce, "Muhammadu, kana ganin komawanka Amerika zai fiye maka?" MB ya ce, "Na yi dukkanin nazari na haka Daɗi. Ina ga zai fi alfanu a gare ni kafin lokacin da ƙasarmu za ta gyaru ta soma buƙatar ma'aikata irina." Kan Daɗi ya mugun ɗaurewa ya ce, "Ban gane nufinka ba."
Ya ce, "Ka duba mana." Duban mahaifinsa yake. "Ina so ka dubi case ɗinmu da Hajiya Shuwa kawai, Daddy. Idan ka duba wannan ya isa misali. Irin hujjoji da kwararan shaidu da na gabatar da kuma hukuncin da alƙali yanke, bai dace a ce zuwa yanzu wai ta fita ba. Kwata-kwata kwananta nawa?" Ya dakata kafin ya ci gaba. "Daddy, ire-ire na ba za su taɓa kai labari a cikin ƙasarmu ta Najeriya ba, saboda son kai da zalunci, babakere da handama, rashawa da cin hanci. Domin ba zan yi aiki da cin amana ko kuma ha'inci ba. To Najeriya ƙasarmu kuma abin da take da shi kenan." Ya ciro hannun shi wadda aka harbe shi daga cikin riga na ya nuna ma Daddy. "Daddy, ka duba wannan tabon da aka yi mini kenan har yanzu. Idan da a ƙirji aka same ni ko kuma a wani wuri, to da yanzu na jima da zama ɗan gida a kiyama." Daddy ya zaro idanu, "Garin yaya?" Murmushi kawai ya ce, "Saboda wai na ƙi goyon bayan zalunci. Don haka Daddy, ina so kawai ka kwantar da hankalinka ka min addu'a." Daddy ya sauke ajiyar zuciya. "Shikenan Muhammadu, zan ci gaba da yi maka addu'a. Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka je a sa'a, ya dawo da kai cikin sa'a. Sai dai kuma zan yi rashin ka matuƙa a kusa da ni. Sannan batun mai ɗakin kafa." Ya ji daɗin batun na mahaifin shi, cikin murmushi ya ce, "Zan fara tafiya na je na ga yanayin gurin, sannan sai na zo na tafi da su har da Husna, saboda ta je ta ci gaba da karatun ta a can." Daddy ya ce, "To shikenan, su dawo nan gidan tun da nima gidan ya ishe ni, babu kowa sai 'yan aiki. Sannan kuma in kun tashi tafiya banda Husna, don ita ma Alhaji Bashir ya yi mishi maganar auren su da ɗan wansa Bilal, shi yasa ma za su saurara ta ƙare karatu." In ya ce, "Shikenan, Allah ya sa alheri." Daddy ya ce, "Amin." Sannan ya ce, "Yauwa, ga takardun nan, ka tafi da su ka adana a gurinka. Waɗannan abubuwa da suka faru ne saboda su ne ba mu taɓa zama na maka bayani game da su ba." MB ya duba takardu daki-daki. Hannaye ne na jari da mahaifinsa ya zuba har gurare uku, ɗaya a kudu, ɗaya kuma a arewa, ɗaya kuma a Turai a nan Amerika. Ya ɗaga idanu dubi mahaifinshi cike da zargi, sannan ya ce, "Daddy, ina ka samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe haka?" Daddy ya fashe da dariya sannan ya ce, "Muhammadu kenan, ka san dai ni cikakken Bakano ne ko kuma cikakken ma'aikacin gwamnati. Na tsaya na yi gwamnati aiki, ina kasuwanci. Idan ka kula za ka ga a nan gida na saka hannun jari na shekaru na tsawon shekaru 6 na saka a waje." Ya ci gaba da ciro takardun yana nuna mishi. "Wannan ita ce lokacin da na yi ritaya da kuɗin sallamata da ribar kayayyakina da na haɗa na saka hannun jari. Har yanzu dai." MB kallon sa yake tamkar bai gamsu da batun ba. Na haka Daddy ya miƙe ya nufi ɗakin shi. Diary ya je ya ɗauko miƙa ma ɗan nasa. "Gashi, ka je gida ka duba da kyau, kai nazarinsa. Kwashe takardun nan ka adana su da kyau, ka yi tafiyarka." "To Daddy, sai mun yi waya." Hakan kuwa aka yi, ya kawo su Basma ya ce su suka yi sallama. Duk abin da ya sani mahaifin nashi ya faɗa to haka ne, amma ya gamsu. Cikin dare kuwa, daren farko lokacin 11 saura, yana zaune kan kujera yana karanta duk abin da ɗan littafin nan ya ɓoye na sirrikansa ya ƙunsa. A nan ne ya gama komai, ya ga haɗuwar mahaifin shi da mahaifiyarsa har zuwa rasuwarta da halin da daɗin nasa ya shiga lokacin. Sannan ya ga haɗuwarsu da Hajiya Shuwa, irin zaman da suka yi zuwa ranar da ya sake ta wato a kotu. Ya gama rubutawa, sannu a hankali ya faɗo kan bayanin dukiyansa, ayyukan da ya yi, kalan kasuwancinsa zuwa yanzu. Ya numfasa cike da gamsuwa, lallai dadinsa tun da ya san wannan ya san me yake yi, har ya rubuta komai nashi cikin tsari. Gashi kuma dukiyarsa mai tsafta, sai dai ba zai ba shi shawara ya dada dukiyarsa cikin gida maimakon waje. Sannan babu inda mahaifin shi ya ƙara burge shi a cikin ɗan kuɗin nan kamar inda ya ce Hajiya Mairo nagartacciyar mace wadda har ta koma ga Ubangijinta yana alfahari da ita, domin samun irinta sai wadda Allah ya wa baiwa. Lokacin da ya watsa ruwa ya fito, yana kwance ne da gingine yana tunanin halin mahaifin nashi. Sun yi rayuwa mai kyau, in ma za ka samu cikakken tarihin zamansu ba kaɗan za ka ji daɗi ba. Basma ta yi juyi tare da lalubo shi, nan take ya matsa ya sake rungumar ta tare da jawo masu bargo ya rufe su. Yana son Basma sosai saboda yadda yake son ta so mai tsanani. In yana manne da ita sai ya dinga ji tamkar ya haɗiye ta don su. Ita da kanta a ɓangaren ta haka ne, tana son Bello fiye da kanta, ta yarda da shi, ta amince da shi, ta miƙa mishi dukkanin ragamar rayuwarta.
Musamman ma a yanzu da ya zama shine uwa shine uba a gare ta, haka kuma shine danginta. Ranar da zai tafi kuwa da daddare, tashin dare za su yi, don haka da misalin 12 na rana ya kwashe su zuwa gidan dadinsu. Nan ya yi sallama da su Basma inda take faman ɓata rai, suka yi mishi rakiya gurin mota. Husna ta juya ta koma cike da kewarsa, Basma ta jingina da kanta a jikinsa cike da damuwa yake lallashinta, da ƙyar ya samu ya shawo kanta. Sai ka ce wani soma tafiya na barki, ga waya koyaushe muna tare, da zarar na ga yanayin garin za mu zo mu tafi. Da ƙyar ya lallashe ta, ta haƙura ta fito. Shi kuma ya tada motar shi ya tafi. 9 za su tashi, don haka 9 saura Sajin Sani ya kai shi filin jirgi cikin sallahu da ya bar mishi ya lura da shi da gidan shi da komai da na ƙauye, don ya ce idan ya zo can zai dinga sauka da iyalan shi. Sannan ya manta da batun kada ya manta da batun Jidda, duk abin da yake ciki ya shige masa koma menene. Sai da suka tashi sannan sun yi nisa da tafiya a sama kenan ta faɗo mishi, gaban shi ne ya faɗi, ya jingina da kujera yana nazarin cewa sallahun Jidda shine abu na farko da ke zuciyar shi ne ya bar masajin Sani, gashi kuma ya manta. Amma insha Allahu zai da zarar ya sauka zai kira shi, kuma kafin ya dawo zai yanke abin yi. Shi dai kuwa aurenta yanzu dai zai zama barazana ne ga zaman lafiyar shi da Basma, don tun kafin su yi aure take jaddada mishi ba ta son kishiya, amma in Allah ya sa a nan gaba to shi kenan zai yi maganin komai. Wannan kenan. Har yanzu daga littafin Idan Rana Ta Fito. A gefe guda kuwa a ƙauye, babana dai jikin shi ya murmure ya yi sauƙi sosai, tun ma tuni ya soma fita. Wata sabuwar masifa kuwa da ta sake tasowa ta Baba Gaje, wadda ta soma yi ita ce baba sai ya fita ya bar wa ya Awwalu ɗakinsa. Shi kuma baba ya ce ina zai je in ya tashi? Ta ce ga fili ya gina ɗaki, wadda baba ya ce ga fili ya gina mana inda ƴan uwan shi suka gina. Rigima da ta yi tsamari, zagin baba da 'ya'yanta da suka rinƙa yi ita da 'ya'yanta, har mamaki yake ban tamkar ba mahaifinsu ba. Ni kuwa da abin ya shawo ta, idan ya kai ta makura sai dai ta huce a kaina, ta kama ni ta min shegin duka, ta ce tunda aka auri uwata mijinta ya canza mata, sanadina kuma har da sakinta yayi ya zaɓe ni cikin 'ya'ya tamkar bai taɓa haihuwa ba. Cikin kwanaki ni da baba mun shiga damuwa. To da yake bikin Sha'aban ne 27 ga wata, ranar da ta kama Lahadi kenan. Ranar Asabar na dawo daga tallan gyaɗa, na samu kayan baba a ƙofar ɗaki an tule su a ƙofa da an tule su ƙofa an kulle da kwaɗo. Na gane hakan lallai kuma da gaske suke yi. Ko da baba ya shigo da ya kalli kayan ya zuba musu idanu sai ya murmushi kawai, ya ajiye zabiransa ya ɗauki kusa da wurin ya je ya fara kwashe kayansa inda yake aski a zauren nan ya share. Ganin yana fita da kayan ya sa nema na tashi na taya shi zuwa ɗakin waje. Ranar biki da yake na samu sake gidan su Binto na je, a nan na wuni ta taimaka min ta kashe min ƙwarƙwata, na yi wanka ta ban kaya, riga da zani da mayafi da takalmi soso na sa. Na dube ta na mata godiya, sannan na ce gaskiya wanka rahama ne Bintu, kin ji yadda nake ji iska na shiga na ta ko'ina. Bintu ta ce har kin yi kyau fa. Na ce kayya kayya, wani kyau ne a wurina? Na kalli yadda Bintu ta yi haske sai ka ce mai yadda ta ga dama nama ragon sunanta gashi a kwano, ga man kuli, ga waye ga waye ga waye, ga daddawarta da wake ta ɗora ta yi abin da take so. Na ce kai Bintu kina hutu fa, dubai ki fes fes da abinki da yadda kike so daki. Cikin tausayawa ta dubi Jidda ta ce haba kulwa kenan, Allah yana sane da ke, ke ma bai manta da ke ba. Na sani rana tana ta zuwa, kuma ina so ki sani idan rana ta fito tafin hannu ba zai taɓa kare ta ba. Ki ɗan ƙara haƙuri kaɗan, ina ji a jikina za ki zama wani abu nan gaba. Na dube ta da murmushi sannan na ce da ita kina dai faɗi ne domin na ji daɗi, na yadda shi kenan na ji daɗi, kar ki damu. Da zan tafi Aina'u ma tana ƙofar ɗakinta tana tsifa. Na ce ina wuni Aina'u? Fuska ta yamutsa ta kau da kai. Bintu ta ce haba Aina'u, wannan hali bai da kyau wallahi. Ta je ta dubi Bintu, magana kike ne? Tsaki kawai ta ja ta ja ni muka wuce. Bayan na fita Bintu ta da ta dubi Aina'u, babu kyau abin da kike yi kulwa kike mata. Aina'u ta taɓe baki ta ce ni ba ruwana. Ta ce shikenan Allah ya shirye ki, tunda dai har yanzu Ado magana yake min cewa da yana da burin mata biyu to sai ya aure ta. Kin ga kenan ni da ita sai dai in na ga ta yi aure. Ina shiga gida babu gaji ta dube ni a wulaƙance, to uwar gantali ina kika je?
Na ce gidan Bintu na je. Ta ce matsiyaciya almajira, roƙon kaya kika je? Ta zabga mini ƙolo ƙalo a kai. Ko ban damu ba, na sake ina roƙon in so kike ai sai ki ɗinka min kaya, tunda dai kika ga na haƙura da tallan abincin da kike yi, ai dole ne ma na haƙura da tsafta. Na fi son ganin ki cikin datti. Aminanta da Dije suka sheƙe da dariya tare da cewa kin san san duniya gaje. Ita ma dariya ta ce ni in na ƙi mutum fa duniya ma za ta ƙi shi don ubansa. Ta nuna ni, kun ga misali a nan, bata taɓa kobona ba, ba ta taɓa kobona gidan wani malami da sunan a yi mata wani abu ba. Amma da na taso da shegiya, kin ganta nan, hutu ma ba zai ishe ta ba, bare kuma ta samu nutsuwa. Ko kuturu wannan ba zai so ta ba, bare mai yatsu. Dije ta ce shekara 14 babu mashinshini, ta riga ta gama bandaro. Sarai kuwa cewa ta yi wasa ne ma, ni dai ko ta kanta bana bi, bare ma in san in samu na tarihi. Eh to, wataƙila tarihin ma a ƙauyen nan a kanta za a kafa a dinga ba da labarin yarinyar da ta tsufa har ta mutu ba ta yi aure ba. Jin abin nasu yayi yawa ne yasa na fita daga wurin na bayan rumbu. Bayan rumbu ne na zauna tare da zabga tagume ina addu'a, amma addu'an ma ban san ma me zan ce ba. Kawai dai wani lokaci in abin yayi yawa sai in ce Allah ya saka min. A kwana a tashi asaran mai rai, in ji masu iya magana, har aka gama ginin gidan MB, sai dai babu wanda ya san ginin waye ne cewa nashi ne. Da yawa suna zaton gidan Ado ne saboda an san filin mai gari ne. Ko ina labarin gidan ake a ƙauyenmu saboda ƙaton gida ne ya gama haɗuwa ba kaɗan kaɗan ba. Ginin gidan bulo da bulo ne, amma zubin gargajiya aka yi. Daga wajen gidan akwai dogon dakali game da baranda, sannan ga masallaci babba. Kiran masallacin ko na birane ne, na ji ana cewa sallan Juma'a za a yi, tunda dama Garko suke tafiya su yi. Akwai soraye guda biyu, wato zaure, sannan idan ka shiga suka wuce su za su sada ka da ɗakuna guda uku ne da tsakar gida kai tsaye, sai kuma kicin. Tsakar gidan malale yake da siminti, ga kuma fenti da ya sha waje da cikinsa kala biyu, ruwan makuba ne da kuma ruwan madara. Ɗakunan ma kuwa haka suke, ruwan madara ne. Ƙofar gidan ma kala biyu ne. Har cikin mun shiga kallo ina mamakin kin gidan. A zatona ne, ni kaina na yi zaton gida a gidan Ado ne. Lallai aina sun yi gida. Baba Gaje kuwa da ta je ta ga gidan har cewa ta yi Allah ya taimake ni Kuluwa, yaron nan Ado ya aura, da yaron nan ya aura sannan ya ƙera wannan gida, da na shiga uku. Wata rana za su zo su ƙwace ƙofar gidan. Da Dije ta ce ki gaje me ma suke wannan, ki bashi shawara kada fa ki yadda ki ce za ki bar Kuluwa. Haba babu malamai, dubi gidan nan fa, baki san yadda yake ba fa, ki ga yadda aka sarrafa shi tsakanin su, ki yi karfa tsakanin su kawai. Ado ya dawo daga birni ne ya ganta zai kasa cewa yana son ta. Ta ci gaba da cewa in kika yi wasa ma za ki je yadda Kulwa a nan. Hinde kuwa tana nan tana cikin wahala. Gaje ta ce haka ne kuwa, kin ka shawara. A hankali hankali na bai zo gurin ba da ban yi ba. Ta ci gaba, ita ma Hinduwa kuwa ina so na amso mata taimako na waɗannan tsinannun iyayen mijin nata da suka yi sata a gaba ta yi maganin su. Dije ta ce kar dai tun zancen nan ne. Baba Gaje ta ce ina kuwa, tuntuni ne ma sun kama yin yi wa Hindu sharri, wai bata kai budurcinta ba, yarinya mai nutsuwa dama Kulwa ce, sai dai dama Kulwa ce sai in yadda da bata da kamun kai. Shi ma ɗan iskan mijin nata wannan karen nashi wai har da gori yake mata wannan karo daga gurin anani kala ma bai ce da ita ba. Ga ciki kuma tana fama da shi, daidai da man shafawa sai dai ni na kai mata shegu matsiyata. Dije ta ce in iska ne dukkaninsu, shi yasa ma kika sa ki sa a mallake ta mallake shi kawai sai abin da ta ce. Baba Gaji ta ce haka za a yi, shi kenan Gaji, Allah ya sa a gane. Ni kaina ban san cewa Hinduwa ta samu matsala a gidan mijinta ba sai lokacin bikin yaya Auwalu. Lokacin ne ma na lura da tara ne ta lalace, ga kuma wani ciki. Hakan nan Baba Gaji sai zage-zage take yi na cewa ai zai zo gurin ɗaurin aure ko a gaban mutane ne za ta ci masa mutunci. Tamkar koya a kunninsa haka yake zuwa har ta koma. A raina na ce Baba Gaji kenan, ga matsala a gabanki amma wai kina ta kallon ta wani. Allah dai ya sa mu dace, amin.
Na kalli baba inda yake shanya, ni kuma nan na cuɗa masa kayansa. Muna yin wanki tare a rafin gonan mai gari. Baba yana shanyawa a kan ciyawa. Na ce, wai baba, masallacin nan da Ado ya gina, yaushe za a so masalla a cikin shi? Don na ga tuntuni aka gama gina shi. Ya ce, ai ba Ado ba ne ya gina, yaron nan na Muhammadu wanda ya kai ni birni asibiti. Na zaro ido ina kallon baba game da dakatawa da cuɗa kayan nan. Ɗan birni? Ya ce shi ne ya gina. Na ce, har da gidan? Ya ce ƙwarai kuwa, gidan nashi ne. Na jinjina kai game da ci gaba da gurza kaya tare da cewa mutane suna ta cewa gidan Ado ne, gidan Ado. Ya ce a'a, filin shi ne na gurin mahaifiyar shi wadda ya gada, shi ne yasa aka gina mishi gidan nan. Na ce, to a ciki zai zauna a gidan? Ya yi murmushi tare da cewa Jidda kenan, tambayar ki ta yi yawa, to ni na sani ne, kila idan ya zo ƙauyen nan da iyalan shi a nan zai dinga sauka. Na ce, to ina na ƙosa ne kawai na san wani taimako ne yake yawan cewa zai mini, amma dai zan so a ce makaranta zai sa ni. Ni kuwa fa Jidda na fi so ki yi aure, domin da zai nemi jin ra'ayina dai zan ce na fi so ya sama miki miji, ko da a mutanen gidan masu gadinsa ne, in dai zai riƙe min ke da amana. Na ɗan yi murmushi a zuciyata na cewa zai ganni a birni, amma a fili sai na cewa baba, waye ma zai so ni a haka? Ya ce, ki daina faɗan haka Jidda, komai ba na son haka, baki san falalar Ubangiji tana da yawa ba. Cikin zuciyata na ce, Allah ya yi mini uƙubar da nake ciki. Haka rayuwar mu ta ci gaba da tafiya, yau ma wannan salo, gobe wannan salo, gobe wancan, yayi dai daban-daban. Ni dai da babana mun ji muna nan dai jiya yau. Haka yadda nake tsoron Baba Gaje, haka shi ma babana yake tsoronta, kuma ita ce take yi wa 'ya'yanta hukunci, don ko da matsalar Hindu ce ma ta taso, ita take zartar da hukuncin da take ta ga dama. Shi ma idan ta yi masa magana da ya gaji, sai cewa yake ta je ta nemi waliyin talawai ɗin mijin Hinduwa kuwa iskancin da yake yi ya ishe ta. Baba cewa ya sai dai ta je ta nemi Lawan, shine waliyin Hindu, babu ruwar shi. Shi kuwa MB tuntuni aikinsa ya yi nisa, yana jin daɗinsa ga gidan shi da motar shi da wadda aka bashi a ofis. Kuma yana jin daɗin aikinsa domin baya cika samun zama, yawanci a tura shi nan a tura shi can, saboda ya san kan aiki. Don haka yana son dawowa cikin iyalin shi, amma haka ya gagara. To hakan yasa yake so ya kwaso su ya dawo da shi. Lokacin da suka yi waya ne ya ji damuwar ta, ya ce to ta shirya, cikin kwanakin nan koyaushe zai zo ya ɗauke ta, saboda sun samu hutu na wata 3, kowane lokaci za ta gan shi. Tun tana lissafin kwana ɗaya, kwana biyu, uku, tun daga na har ta cire abin a ranta ta zuba idanu. Ranar wata Juma'a wadda Husna kanwar shi ba za ta taɓa mantawa da ita ba, kawai sai ga su ya musu diran mikiya rana tsaka. Murna suka yi ba kaɗan ba. Basma da Husna da gudu suka taho, dukansu suka rungume shi, sai dai kash, duk yunwan da ya kwaso da yake ji haka ya haƙura, sai dai kawai ya sha ruwa saboda ruwa da jus, saboda kuku baya nan aiki kuwa ba yadda za a an aike shi kasuwa. Basma tana kwance jikin shi, Husna kuwa tana gefe zaune. Ya ta ɗebo mishi ruwa, ya ce, Dadi fa? Ta ce ya fita ofishinsa. Yanzu haka yake ta fama da rashin kulawar ku ko gashi daɗi na baya son zama da yunwa. Husna ta ce kuku yana mana komai. Nan da ya fita zuwa gidan cin abinci domin ya cika cikinsa, domin lalacewa ma wai har da cewa ya kawo musu tsaraba na ice cream. Dadi ya shigo tare da dire da daddare, ƙarfe misalin ƙarfe 8 ne, baƙi na jiran shi. Yan gidan su Bilal ne, sun jima suna magana, daga baya suka yi sallama suka wuce. Dadi yana shigowa falo ya sanar da su cewa yan gidan su Bilal ne, wato mai son Husna. Yan ya dubi Husna wadda ta sunkuyar da kai ƙasa tana murmushi, ya ce, kamar su kenan. Dadi, wata nawa aka tsaye da bikin kenan? Cikin jimami Dadi ya zauna sannan ya ce, Bello, ku yi haƙuri kawai, domin sun zo da wani batu ne na daban. Dukkaninsu suka dube shi cike da faɗuwar gaba, ƙirjin Husna na dukan uku uku. Dadi ya ce, Husna, sai dai fa ki haƙuri da yaron nan kawai. Yanzu abin da waliyin yaron yake faɗa mini, wai mamansa sun yi sun yi taki, ta ce ba zai aure ki ba saboda mahaifiyarki ba ta da hali mai kyau kuma ta so ta yi kisan kai. Husna ta zaro idanu tare da cewa, Dadi, wa ya faɗa musu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku yanzu Dadi, haka zan zauna ban yi aure ba? Ta sa kuka. Dama hajiyar shi ba ta so na, na lura da haka tunda muka je duba ta bata da lafiya, amma sai ya ce mini ba haka bane. Nan fa Basma ta rungume ta suna ta kuka da lallashin juna. Yan biye ce, ku ci gaba da addu'a, ki haƙuri sister, kin ji? Lokacin kwanciya yan biye ja matar shi suka yi ɗaki, aka bar Husna ita kaɗai ta kwanta.
Tana cikin kuka Bilal ya kira ta, ta ki ɗagawa. A ƙarshe dai da kira yayi yawa ta ɗaga akan sun shirya gobe za su haɗu domin su nemi mafita. Ni dai ina son ki kuma na gaya miki ba zan iya rabuwa da ke ba. Ita ma kuma na gaya mata in ban aure ki ba sai dai na zauna ba aure har ƙarshen rayuwata. Bayan haka kuma ina mai ƙara jaddada miki ki yi haƙuri saboda laifin mahaifiyarki ba zai shafe ki ba, nata daban naki daban. Husna shiru ta yi tana shekar kuka wadda hakan ke daɗa ɗaga hankalin shi. Da ƙyar ya lallashe ta akan cewa za su haɗu gobe. Shirun da ta yi ne ta rungumi filo tana tunani. Ta bazama duniyar tunani inda wata zuciya take tabbatar mata da cewa lallai Hajiyan Bilal ta fi ta da gaskiya kuma tana da gaskiya. Laifin wani zai iya shafan wani kamar yadda ta tabbatar wa kanta laifin ɗa zai iya shafan uwa, laifin uwa zai shafi ɗa. A ɗaya ɓangare na lissafin da ta yi, zuciyarta ne take gaya mata zai shafa kuwa kamar yadda laifin ɗa ke ƙarewa a kan uwa. Idan ta yi lissafi da yadda laifin ɗa zai ƙare a kan uwa, to dole laifin uwa ma zai ƙare a kan ɗa. Misali na farko, idan ɗa ya lalace sai ki ji an ce uwa ce ta lalata shi, ko da zagi yake yi to za ki ji an ce uwa ce take haka, ko da zagin shi za a yi kafin a ce uba to sai an kira uwa ya fi dubu. Ta girgiza kai ta ce lallai kam haka al'amarin yake, ni ma faɗan Hamza cewa hakan na yi. Lallai mata akwai babban aiki kuma jan aiki a gabanku, domin mata, iyaye mata, ku ne makaranta na farko waɗanda ‘ya'ya za su ɗauki darasi daga gare ku. Duk abin da uwa take yi, idan mai kyau in mara kyau, muddin ɗanta na gani to da shi fa zai tashi gani a ganin shi daidai take yi. Kin ga in kina aikata ba daidai ba, kin koyar da ɗanki ko ‘yarki. Don haka ni ɗan Hamza nake kira a gare ku iyaye mata, da ku yi haƙuri ku sisata ɗabi'unku da halayyarku domin ‘ya'yanku su samu tarbiyya ta gari. Shi ko MB rayuwar shi yake morewa da matarsa, yana son Basma sosai tamkar ransa. Ita ma yanzu ta yarda cewa da ta rabu da shi ta bi su Hajiya Shuwa, lallai da ta jibga asaran da ba za ta taɓa mai da tamkar shi ba. Bello Tahir kenan ya san rayuwa sala sala, idan suna tare takan manta da komai da komai, komai da kowa. Shine dalilin da yasa take matuƙar kishinsa, ba ta son ko da wasa wata mace ta kalle shi. Cikin kwanakin da ya ɗeba ne suka yi ta shirin tafiya, gashi ma tafiya ta kan kama har da Husna. MB ya ce zai wuce da ita ne tunda dai ya ga abubuwan da suka kasance game da aurensu da Bilal. Ita ma ta amince ta bi su can ɗin tunda Bilal ya nuna mata cewa ba zai ja da mahaifiyar shi ba, sai dai su ci gaba da addu'a. Sai dai kawai ta ga gara ma ta tafi ko za ta manta da shi. Kafin tafiyar nasu kuwa MB ya ziyarci su Hajja ɗauke da tsaraba sosai. Kasancewar ranar Alhamis ce yasa ya samu tuni an kammala ginin shi. Ya sha mamaki sosai, ya so ya je ya dawo a ranar domin kammaluwar masallaci da ya gani ne yasa ya ce to bari ya kwana kawai a yi juma'a da shi tun da gobe za a buɗe, sai ya wuce da safe in an yi juma'a washe gari Asabar. Nan ba ni dai ban san ɗan birni ya zo ƙauyenmu ba sai da yammacin ranar Alhamis ɗin ne na ji ana shelar cewa za a buɗe masallacin juma'a gobe. Na rasa inda zan gan shi, gashi kuma shi bai zo wurina ba. Sai da daddare Baba Gaje ta aike ni gidan Dije na roƙo mata miyar tafasa. Har ƙofar gidan mai gari na zo domin in gan shi, amma ban gan shi ba. Sai dai motar shi da na gani. Nan dai na tsaya ina ta leƙen shi. Na shiga gidan su Binto muka gaisa, na ce mata na yi zaton ɗan birni ya zo ne. Ta ce ina zan je? Na ce gidan Dije. Ta ce bai zo nan ba, da Ado na nan ne dai to zai zo. Wani abu ne? Na ce a'a, na zo mu gaisa ne. Haka na haƙura na koma gida na amshi miyar nan. Dije ita ma mita take wai gajen nan ta cika shekin kwaɗayi, gata da banzan rowar tsiya. Allah sarki. Mamaki ne ya kama ni, Dije da zagin Baba Gaje duk yanda suke yin nan, ko da yake ita ma Baba Gajen tana zagin Dijen. To Allah ya kyauta wannan amintakar nasu, domin abin sai a hankali. Ina komawa gida kuwa da ta karkare ta rankwasa min wani uban rankwashi iya ƙarfinta, wai na je na zauna har tuwonta ya san kare. Shagon baba na tafi inda yake kwana, shine yake sanar da ni zuwan ɗan birni gurin sa, ya kuma ya nuna mini kuɗin da ya bashi. Na ciza yatsa tare da cewa baba ya ce menene? Na ce ɗan birni ya mini alkawarin cewa zai taimake ni, ni na san kila yanzu haka ya manta. Baba ya ce bai manta ba, a yanzu haka ma sai da ya tambaye ni, yana sane da ke, za ki gan shi ko ba yanzu ba. Washe gari kuwa guri ya yi guri, taro ya yi taro, mutane da dama sun halarci buɗe masallaci.
Ba 'yan ƙauyenmu ba ma, har da maƙotan ƙauye na je ana cewa har ma da ciyaman da kuma kansila. Ni dai a bar ni kawai a baya, ba a bar ni a baya ba, nema da ke uwar 'yan kallo, yau dai na samu na yi. Guri ya cika ya batse sosai har da matan aure. Kun san ƙauye, daga inda nake ina kallon sanda ɗan birni ya iso gurin ya yi matuƙar kyau cikin shigar shadda, sai walainiya take yi. Ba mata ba, har mazan gurin da suke tsaye ma da suke wurin cewa suke, kai wannan ɗan taliki Allah ya yi masa kyau, ga tsari da ado. Na yadda da su ga iya karya hula, kun san ba Kano gurin iya ajiye hula. Kamshinsa kuwa sai da ya cika gurin, ko dai dan na san kamshin nasa ne oho nake jiyowa. Sai da aka yi nasiha game da tunatarwa wadda ba zan manta ba, inda na ji malamai sun kori al'umma musulmai da su yi koyi da halin Bello Tahir gurin yin sadakatu jariya. Sannan kuma aka soma buɗe gurin matso ruwa. Sannan na sake baki ina kallon wurin da ke zubar ruwa daga jikin wasu 'yan kan ƙarfuna. Na soma kallo, na miƙe ina gani daga ina ruwa ke fitowa. Na dai ji gari daga can gefe, sannan ga wani ko ƙarfe ne oho, haka nan suke nan suna rirriƙewa, suna riƙewa daga sama. Ina can ina kallo har aka buɗe masallaci, ban ma sani ba. Ina kallon ƙaton bututu, ko me zan kira shi oho, ni dai ban san menene ba. Bintu ta dafa ni ta ce, tun ɗazu nake kwala miki kira, kina can kina kallo, kina kallon tanki ruwa, ke dai ba ki rena abun kallo. Na ce sunan shi kenan. Ta ce menene a ciki? To menene a ciki? Ta ce ruwa ne. Na sake ina kallon tankin, kin gani? Na ɗan girgiza kai, lallai birni ta yi. Na ce Bintu, a haka da tsohon cikin nan kika fito? Ta harare ni, sannan ta ce jiya kin ga ya Bellon? Na ce a'a, sai a nan dai na gan shi, na duba shi ma ban gan shi ba. Na ce yana tashi. Bintu ta ce to zo mu je gidansu mu ci abinci. Duk da ina jin yunwa, ba na son kallon nan ya wuce ni, don haka na ce da Bintu na ƙoshi. Ina gurin na har aka gama komai, duk mutane suka watse, aka kira sallar wanka ta Juma'a, sannan na bar gurin don na lura mata sun watse. Shawari na yana je in gaida Hajja. Duk shekaran jiya dai can ma na je har na mata shara. Na shiga da sallama, na tsuguna na gaida su maman Bintu, sannan na shige ɗakin Hajja tana sallah ne ma na ɗauki buta na je na yi alwala na yi sallah. Bayan na idar muka gaisa, na tsintsiya na sari tsintsiya na share mata ɗaki da cewa Hajja, ban ganki gun buɗe masallaci ba. Ta ce ai kuwa na je kulwa, sai dai ban jima ba saboda ƙafafuna ba za su juri tsuwa ba. Na dawo ne ban lura da ke ba kuwa. Na kwashe sharar na je na zubar, na dawo na kakkaɓe mata gadonta, na dinga gyara ko'ina. Tana ta sa mini albarka tare da cewa dama tun sharan shekaran jiya nan da kika yi mini, Asma'u ce mai sharan, kuma sun tafi biki ƙauyen su babarta. Na ce Allah ya dawo da su lafiya. Na zauna daidai lokacin take cewa zo ki je gida, ko yau babu tallan ne? Na ce tallan goro, amma daidai wannan lokaci sun fi ni sanin aiki, don dai yau Juma'a ne, kila da na je goron zan ɗauka, amma aikin da nake sha yanzu ya fi nawa. Aikin matan gidan gaba ɗaya na ya Auwalu da suwaye da matan Rashida, matan Auwalu, wani sa'in ma duk ayyukan ne nake bi. Ban cika fita ba yanzu, dole nake aiki, haka za su yi ta sa ni ayyuka, in na yi ma a jibge ni. Gashi matar tashi ba wani girma na ta yi ba. Hajja ta ce Allah sarki, cin zali ne kawai. Sallamar ɗan birni ne ta tsaye da mu daga maganan. Ya shigo tare da kamshinsa. Bayan mun amsa sallama, kusa da Hajja ya zauna bakin gado tare da ɗora kanshi akan kafarta. Ta ce kun kammala komai kenan? Ya ce eh, yanzu sai dai gobe mu wuce har ma da Husna. Na tsugunna na gaishe shi, ya ce a'a, duk da ce a nan? Na ce eh, kaina a ƙasa. Na ce an gode, babana ya ce a yi maka godiya ka ba shi kuɗi. Bai ma amsa ba, ya ce Jidda, na ga tamkar ƙara ramewa kika yi. Hajja ta ce ba dole ba, ya za ta yi, masifar gaji ta yi yawa, har sirikinta babu, ga sirikanta guda biyu ma duk sun sa ta a gaba, ga 'ya'ya haka tamkar baiwa, ita ce ɗebo ruwa, wanki, shara, girkin gida gaba ɗaya, har ma su ma mata su yi mata. Haba, ga talle ga waye. Shiru ya yi tamkar mai ɗaukan karatu. To yaushe tunanin wannan irin taimako da zai mata? Ya ciro wayar shi daga nan ya daddanna ta, ce Sajin Sale ya kira cikin Turanci, ya masa magana, ya tambaye shi ya kuka yi maganar kwanaki kan Jidda. Sajan ya shiru, zuciyar shi gaskiya yarinyar nan bata mishi ba.
Duk da dai mai gidan nashi ya ce taimako ne. MB ya aka yi kai shiru? Sannan sai ya ce, sai a hankali, wallahi tsofaffi na sun ƙi yarda, cewar su zan mai da su mutanen banza ne, sai da suka gama magana da mahaifin yarinya da nake nema sannan zan zo da wani batun banza. In ya ce, to za ka haɗa biyu kenan ko kuma ba za ka iya ba? Zan baka gidana ɗaya na kyauta na Karkasara ko na Ɗorayi, sai ka zaɓa. Shiru ya yi domin ya ga ƙoshi ya ga kwanan yunwa ɗin fa kenan. Da ya tuno kamannin Jidda sai ce, gaskiya mai gida, a yi haƙuri, sai dai a hankali, zan tuntuɓi mahaifan naka sai mu ji magana kafin na taso an jima. Idan zai sun yarda zan ba da sadaki, in ya so sai a yi bikin ko. Sajan ya ce, shi kenan, sai dai haka, zan kira ka duk yanda muka yi. A zahiri bai kira kowa ba, hasali ma ba su jima ba da haɗuwa da budurwar tashi, shi yasa ma baya son baƙar mace. Amma idan ya tuno da alherin mai gidansa zai iya yi masa hakan, ya je ya yaddan ɗin zai fi. Daga ƙarshe dai sai ya jajirce kan cewa ba zai aure ta ba. Ni kuwa da nake abin kaina ban san me yake cewa ba, kallonsa kawai nake yi, kowane yare yake wannan oho. Abin da nake so in sani ma kenan, shi yasa nake son in ji me ya faɗi. A bar hannun shi ko rediyo ce ko mecece, ni dai duk a zatona shi kaɗai yake maganar shi. Jin kaɗan la'asar ta yi, bai ce mini komai ba. Na ce, Hajji, zan wuce gida. Na dube shi na ce, a sauka lafiya. Ya ce, Jidda, sai wata rana. Na sake kallon shi sannan na tafi, zuciyata cike da takaici da cire tsananin taimakon da zai yi daga gare shi. Hajja ta dube shi, ni dai ina son yarinyar nan Muhammadu, babu wani taimako da zaka mata? Ta nuna turamen zannuwa da ya zo mata da su, ta ce, ina so in bata ɗaya daga ciki a ɗinka mata, amma na sani karɓewa gaji za ta yi. Ta ce, bari mu yi la'asar, Allah zai kama fita. Bayan idar da sallar la'asar ne ya zauna yana tunani, yanzu idan Sajin ya gifa ko kuma ya ba wa ɗan Juma mai wanki, ɗan tsaki kawai ya yi, gaskiya bai san asalin su ɗan Juma ba. Jidda na buƙatar wadda zai kula da ita, in ji ta wata zuciyar. Idan aka yi la'akari da wahalar rayuwa da ta sha, kamata ya yi ta samu mijin da zai jiyar da ita daɗin rayuwa matuƙa. Haka kuma ko ya matsa wa Sajan Sani ya aure ta, ba lallai ne ya kula da ita ba don baya son ta. Yanzu ya zai kenan? Ya sake tuna cewa shi ma fa ya taɓa shiga wannan halin, ko ya ce ko kuma ya ce bai daɗe da fita ba ma, shi namiji ma fa kenan, bare mace yarinya. Ya sauke ajiyar zuciya tare da limshe idanu, sannan ya miƙe yana tafiya zuwa gidan mai gari. Sajan Sani ya kira shi yana shaida mishi cewa dangin shi fa sun ce ba zai aure mata biyu ba. Allah dai ya sa ban ɓata maka rai ba. In ya ce, ko kusa, zan san yadda zan yi, kar ka damu. Ya dubi Hajji ya ce, na rasa yadda zan bullo wa lamarin Jidda. Ni na mata alƙawari zan taimake ta, amma gashi na rasa ya zan yi. Hajja ta ce, baka rasa ba fa. Za ka iya aurenta kamar yadda Ado ya yi niyya? MB ya zaro idanu yana kallon Hajja sannan ya ce, idan na aure ta na kai ta ina? Ta ce, ga gida da ka gina ka ajiye ta, ni zan ci gaba da kula da ita. Dama dan ka auri yarinyar nan ne ka ajiye ta, dan gaskiya zuciyata bata aminta da matarka ba. Ya ɗan yi murmushi, ita ma tana da kirki kuma tana so na. Hajja ta ce, ni dai idan za ka yi min hakan zan ji daɗi kuma zan fi kowa murna. Shikenan, bari na kira daɗi na a waya. Lokacin ya kira daɗi sai ya tambaye shi yana gida ne? Ya ce a'a, yanzu ya bar masallaci yana hanyar gida. Dadi, wani sirri nake so mu yi tsakanin ɗa da mahaifi. Mata aka bani a ƙauyen su Hajja, gashi kuma gobe zan wuce. Na ganta ina so kuma ta mini, bana so kowa ya sani ko da Husna ne. Ina so ka kira baba mai gari ka bashi izini ya karɓa mini ita, idan ya so sai su sa rana, duk lokacin da na dawo sai a yi biki. Dadi ya yi shiru can sai ya ce, me ya ja haka har za ka ƙara aure, Bello? Dadi ya ce babu. Ya ce, Dadi, babu abin da ya sa, amma dai zan iya ƙin karɓar, ba zan iya ƙin karɓar yarinyan ba ne, sannan addini na bai hana ba, asali ma biyu da aka ce in fara saboda adalci ne. Dadi ya ce shikenan, zan kira shi yanzu. Tamkar da wasa sai gashi mai gari da kanshi ya tashi liman suka je gurin babana neman aure na. Baba cewa yayi ya bashi sadaka ma, ba zai karɓi komai ba, ya ba da sadaki. Mai gari suka ce dole za a ba da sadaki. Da ƙyar ya karɓi sadakin ma 30,000, da dai 50 ne, da ƙyar ya karɓi 30. Aka yi komai babu komai, zai tafi Amurka ne, in ya dawo sai a ɗaura aure. Baba har da hawaye sai da ya roƙi su mai gari akan cewa baya so babarta da kowa ma ya san halin da ake ciki a ƙauyen nan.
Mai gari ya ce ba damuwa. Nan ya yi haramar tafiya. Bayan dawowarsa mai gari kuwa kamar ya bi ta gidan ne su Jidda, sai da baya son ya ganta, shaiɗan ya cusa mishi tsanarta, sai kawai ya wuce. Suka sake tattaunawa da dadinsa kan batun auren nasa, sannan ya daɗa ja masa kunne kan cewa ya kula da Basma, sannan ya yi ƙoƙari ya sanar da ita batun auren shi. Ya ce insha Allah. Ranar kuwa sun kasance da daddare Bilal ya ziyarci wasu na har mata ki fita, yadda ya rinka aike ya sa Basma ta ce mata ta je. Ya ce ya zo ne su yi bankwana don ya samu labarin za ta tafi US tare da yayanta. Ta ce mutane da son gulma suke, amma wallahi in ba haka ba baka da gadon mutum kuma kana da gadon gulmar shi, ban sani ba ne ma. Ta juya ta nufi ciki, yana ta kiranta bata juyo ba. Ya dafa goshi, zuciyar shi cike da ɗimbin damuwa. Ban san wani kalar so yake wa Husna ba. Shi kuwa MB haka da ya kalli Basma sai kawai ta bashi tausayi. Ya san idan ta san abin da ke faruwa a ƙauye, haƙiƙa ya san babu abin ba zai yi daɗi ba. Ya san zai hana ba abin da zai hana ta ɗaukan wani mataki mummuna. Tunda duka-duka daga nan suka shiga shiri, zuwa 10 suka nufi filin jirgi cikin ‘yan rakiya har da Daɗi da kuma Sajin Sani Sale. Lokacin da za su yi sallama, Daɗi ya ce, Bello, kada ka bar Husna ba karatun addini. Ya ce insha Allahu Daɗi, sai dai ina tausaya ma. Dadi, kai nake tausayawa ba kaɗan ba saboda zaman kaɗaici da za ka yi. Dafa Daɗi ya dafa shi ya ce kada ka damu Bello. Ya murmushi, shikenan, kafin mu dawo ka sama mana anti Daɗi. Ya juya sannan ya ce kila ma mu samu ƙanne duka. Ya tafi bai sake waiwayen shi ba, yana murmushi. Dariyar kalmar Daɗi ta bashi, sannan ya ɗan ɗaga murya ce zan duba shawarar ka Bello, Allah ya tsare mini ku. Amin summa amin. To ni ma ɗan Hamza a madadin Halima Abdullahi ke mashi nake ce bari na ɗan numfasa a nan, sai don ina buƙatar hutu, don haka zan ɗan numfasa a nan. Mu je zuwa a cikin littafin Idan Rana Ta Fito Tafin Hannu Baya Kare Ta. Bayan mun dawo daga hutu rabin lokaci za mu ci gaba. Naku kullum da koyaushe ɗan Hamza. Allah sarki. To barkanmu da dawowa ci gaba da labarin littafin Idan Rana Ta Fito Aka Ce Tafin Hannu Baya Kare Ta. Littafin da ya samu rubutowa daga Halima Abdullahi Kemashi. Kada dai ku manta, har yanzu muna nan a cikin littafi na shida. A ci gaba da labarin namu kuwa, dab da magariba zan shiga gida, baba ya ce Jidda daga ina? Na ce baba ce ta aike ni na karɓo mata kuɗin adashi. To can jimawa ki zo ina neman ki. To baba. Na shige gida na kai mata kuɗinta, na yi alwala, na yi sallah, na zo ina rara gefen karɓan abinci na. Duk da ni na yi abincin, suna ta hiransu, ban ce musu ƙala ba, ban ce musu sun yi sallah ba. Babu Gaje ta dube ni tana kallo na da harara, raɓe-raɓen uban me kike yi ke kuma? Na ce tuwo na. Ta ɗaga murya tare da cewar shegiya uwar cin tsiya, to Hinduwa ta zo na bata naki. Shiru ne ina kallon yanda Hinduwa take yanka loma take cin tuwon nan ba wasa. Allah sarki. Hindu ta ce tashi akan mu mana, kin wani zira mana ido, kar ki sa na ƙware. Baba Gaje ta ce kurwar ta kur yar mayu, ita da abin da ke cikinta. Na koma jikin ɗaki na zauna, yunwan da nake ji ba kaɗan ba sosai, domin yau kam da rana ma ban ci abinci ba, duk da dai dama ba kullum nake samu in ci sau uku a rana ba. Na kifa kaina a cinyata, kuka na yi na shiru, na ci uƙuban yunwa. Baba ya leƙo ya ce Gaje a kamin abinci na mana. Ga mamaki na sai na ji shi mata ce Hinduwa ta cinye. Na ɗago na dube su cikin mamakin abincin da ta kauda ita kaɗai ta juya tana cinyewa. Baba ya juya ba tare da ya ce komai ba, ya saba dama shi kaɗai zai kawo a dafa kuma a hana shi. Na tashi na miƙe zan fita daga gidan, ta ce gidan uban wa kuma zaki je? Da daka min tsawa. Sai kofin ruwan baba zan je in ɗauko in ɗebo masa ruwa, da ya gara kan ta shan ruwa. Na yi sallama ɗakin baba, yana zaune ya kunna fitilarsa na a ci balbal. Na ɗauki kofin tare da cewa bari na ɗebo maka ruwan sha. Ce to. Da na dawo na kawo masa ruwa na ajiye, ce kin ci abinci ne? Na ce a'a, nawa da naka duka Hinduwa ta cinye. Ya girgiza kai cike da takaici ya ce to zo ki je ki siyo mana rake da rogo.
Idan za a samu wannan mai naman ma da suke zuwa daga Garko, ki siyo mana mu ɗan ci mu. Na zauna sosai ina duban sa. Baba, kuɗi ka samu ne ya haka? Ya yi murmushi ya ce, je ki dawo daga dandali, zan baki labari, domin na duba ki ban ganki ba. Allah sarki. Ina zuwa dandali na je na samu babu mai naman nan sai mai kifi. Na siyo mana da rake da rogo na dawo. Baba ya je sallah, na samu guri na zauna domin idan na shiga baba ba za ta bar ni in fito ba. Duk da haka sai da ta fito. Na ɗago, ina nan a zaune a wurin. Allah sarki, rayuwa kenan. Duk da haka sai da ta fito tana mai kwala mini kira, ke kuluwa, kuluwa, gidan uban wa kika shiga ne? Na fito da sauri daga shagon baba don kada ta shigo ma ta ga abin da na siyo. Na ce mata baba ne ce in tsare masa shagonsa kafin ya fito daga sallah. Dogon tsaki kawai ta ja tare da cewa, ɗakin banza, in ya dawo ki zo ki gyara wa Hinduwa makwanci. Saura daga nan ki tafi kula mazan naki. Lokacin da baba ya dawo na bashi saƙon, ya ce na zauna na ci, amma shi ba zai ci kifi ba, ni na ci. Muna ce muna hira, ya ce, Jidda, zan faɗa miki wata magana, bakin ki naki, bana so kowa ya ji. Na ce, to baba, menene? An ka kuɗin sadakin ki ne na gani ina so, da kuma dukiyar aure. Na zaro ido, batun kaman cikin mafarki. Da gaske ne baba? Ya yi dariya tare da cewa, na taɓa miki irin wannan wasa ne, Jidda? A'a baba. Shiru ne ina tunanin wane ne zai taimake ni, ina jin nauyi da kuma kunya in tambayi baba. Sai dai ko ma wane ne, to ko ma ya yake, ko menene, ko da tsoho ne, ko kuturu ne, ko makaho ne, kai ko mahaukaci ne, na gode wa Allah kuma zan bi shi sau da ƙafa. Baba ya katse min tunanin da nake yi tare da cewa, baki tambaye ni wane ne ba. Kaina a ƙasa na ce, ko ma wane ne baba, na san yayi ne don Allah, kuma yayi don yana so na, don ya taimake ni. Allah ya miki albarka. Baba ya ce haka? Na ce amin. Kuɗin nan kuma zan baiwa mai gari ya ajiye su kafin lokacin, sai a saya miki kayan ɗaki da su. Murmushi kawai na yi ba tare da na ce komai ba. Duk da dai haka zan so na san wane ne, amma baba bai faɗa mini ba, kamar dai ya san abin da nake sakawa, sai ya ce, duk da dai ba zan sanar da ke waye mijin ba, ina mai farin cikin sanar da ke cewa duk cikin ƙauyen nan da maƙotan ƙauyen nan ba a taɓa samun mace mai mafi darajar sadaki kamar ki ba. Kai ko a cikin birni to sai an tona. Ya kama hannuna, Jidda, kuɗin aurenki, wallahi wallahi tallahi ni mahaifinki ban taɓa ko da ganin kuɗi masu yawan su ba bare har na riƙe su. ₦100,000 ne cif cif. Na zaro idanuna tare da ƙanƙame hannun baba. 100,000 baba? Ya jinjina hannuna cikin muryar kuka. 100,000 Jidda, 30 sadakinki, 20 na gani ina so, 50 dukiyar aure. Na dafa ƙirji tare da ajiyar zuciya, hawaye ne suka sauko kumatuna. Amma ke shiru, wannan tsakanin ni da ke ne, ko da ƴan uwana ne ba zan gaya wa ba, ke ma ban aminta ki gaya wa kowa ba. Zan je in sanar da dangin mahaifiyarki, su ma zan kwaɓe su. Baba gaji ne ta hankaɗo labulen tare da cewa, Hindu ta gaji da jiran ki, ki zo ki kakkaɓe mata shimfiɗa, shine zaki zo ki zaman ki kuna zagi na ko? Tarab na miƙe tare da godiya ga Allah da ya sa ma bata jin abin da muke cewa ba. Ganin takarda da ɓawon rake ne yasa ta zo ta buɗe ta shinshina, sannan ta dubi baba. To Allah ya isa idan an ci da kason mu. Ni kuma ta zuba mini rankwashi a tsakiyar kai tare da ce mini, shegiya. Tsinanniya, wato ke ce ‘yar soko da zai saki a ɗaki ku ci kifi ku sha rake. Ta hankaɗa ni na faɗi, sannan na tashi na yi cikin gida. Duk da haka yau dai sai da na samu kaina da rashin jin zafin abin da ta yi mini. Domin a yanzu ina da tabbacin lokaci yana zuwa dab da zan fita daga wannan halin da nake ciki, domin duk abin da aka sama lokaci to mai sauƙi ne. Zai zo kuma ya wuce. Na kakkaɓe mata shimfiɗar, ta kwanta tana zagi na, shegiya, tuntuni ina jin bacci ki zo ki kakkaɓe min shimfiɗa in kwanta. A haka za ki ƙare mummuna kawai mai kama da naman daji. A zuciyata na ce, kai, wannan kuma sai ki gaya wa Ubangijin da ya halicce mu ai. Ranan nan dai ban rintsa ba don farin cikin. Kwana na ina tunani, gani nake kamar idan na yi bacci zan farka in ji an ce mini mafarki na yi. Kwana na ina nazari wani wane ne angon nawa da aka bani.
Amsa ɗaya zuciyata take bani, ita ce ko ma wane ne to attajiri ne, ko da tsoho ne ma hakan yana nufin zan samu hutu. Kai, anya kuwa akwai yarinyar da ta kai ni sa'a a cikin ƙauyen nan? Ina alfahari da abubuwan nan da suka faru da ni. Na farko, duk da cewa na fi sauran yaran ƙauyen nan baƙi da muni kamar yadda su Baba Gaji suke faɗa, to ni ce kaɗai ɗan mai gari wato Ado ya taɓa buɗan baki ya ce yana sona. Na biyu kuma, ni ce kaɗai duk cikin ƙauyen nan ɗan birni da baƙon gidan mai gari suka taɓa yi wa magana. Sannan na gaba, ni ce duk munin nawa da ake faɗa, ni na fi kowa a 'yan matan ƙauyen nan tsadan sadaki. Lallai kan mai haƙuri yana tare da nasara. Washe gari ina aiki na, na ƙosa na fita talle domin in je gidan Bintu in fesa mata labari ko zan ɓoye wa kowa batun aure na. Dole na sanar da Bintu sannan Haja. Sai da na gama tsalle da murna na, na yi talle na, na gama na shige gidan su Bintu. Tana tsakiyar ɗaki ne sallama na shiga. Sama'ila yana shan kunu ya ce, "A'a Kulu, wace cikin gidan namu haka?" Cikin murmushi na ce, "Eh, ni ce, ni ce kuwa Bintu, sannu. Wai cikin naki ne har yanzu da girma haka yake kai Hindu?" Hinde ta ce, "Allah sarki, to ke dai kin cika shirme. Zauna mana." Na zauna muka gaisa da Sama'ila, ya miƙe tare da cewa ya tafi gona. Bintu ta yunƙura za ta tashi ko rakiya za ta yi masa, sai ya ce, "Zauna abinki, na hutar da ke. Allah ya tsare ya bada sa'a," ta ce mishi. Iye murmushi ya ce, "Amin Kulwa, sai an jima." Na ce, "To sai an jima." Bintu ta dube ni, "Kin san yaya Ado zai zo hutu kwanan nan kuwa?" Kai da gaske Allah kuwa? Ta tabbatar min ta hanyar zaro ido, ta miƙo mini wani kwano, ga ɗumame nan ki ci, ga kuma kunu can a kwanon shan can. Na ce, "To bari dai in ci, na san ko na koma gida ma ko ruwan ko kuma ba zan gani ba. Tunda dai Hindu ta zo gidan nan, to har yau dai abin nawa ne Hinde take ci." Na ce, "To Bintu, yaushe ma zan huta?" Za su daidaita da ita. Koyaushe Baba Gaji tana shirya mata yadda za ta ci zarafin uwar mijinta, shi yasa shi kansa mijin ma bata bar shi ba. Bintu, ban taɓa ganin wani yanayi da ake ciki haka ba, kuma ban taɓa riƙe su Baba Gaji ba a cikin raina. Ina kuma wannan yanayi, gashi fa Allah ya min wata sakayya ta daban. Ta dube ni da kyau, wani irin abin ne ya faru? Na gyara zama na fara kora mata yadda muka yi da baba jiya. Muna gurin murna a gurinta ba a magana. Ta taya ni murna. "To ya baki tambayi baba kin ji waye ba?" Na ce, "Na kula baya so na sani ne, shi yasa ne ma haka. A zaton shi dai ba zan yarda ba ne, kila tsoho ne." Bintu ta ce, "Insha Allahu ma ba tsoho ba ne. Ko na kashashe ne ma ni na gode wa Allah tunda har zai aure ni. Zai ɗaga ni daga gidan nan inda Baba Gaji take. Sai dai fa amana na baki, bana so ki faɗa wa wani, don su Baba Gaji ba su sani ba, ai ko babu mai ji da kika gani. Sai dai kuwa zan so ki faɗa wa Hajja, na san za ta yi murna sosai." Daga can na ce nan na nufa. Hakan kuwa na yi, ina shiga ɗakin ta ta tare ni da murna da fara'ar ta muka gaisa. Cikin zumuɗi na shiga karanto mata abubuwan da suka faru. Jin baba bai gaya min waye mijin ba yasa na yi shiru. Sai dai bai gaya min ko waye mijin ba. Hakan ya sa Hajiya yin shiru tare da nuna min bata san komai akan aure ba, akan auren. Sannan na ce mata, ina zato tsoho ne ko kuma yana da wani nakasa, shi yasa baba yake ɓoye min ko hakan. Sai kawai na ga Hajja ta washe da dariya tare da cewa, "Da yardan Allah yaro ne." Na ce, "To ko ma wane ne dai Hajja, in dai musulmi ne to ya yi mini, na amince da shi." Wannan kenan. A gefe guda kuwa, kusan sati 2 kenan da faruwar wannan lamari, sannan sai rana kwatsam sai ga Dija, aminiyar Baba Gaje. Ina gindin murhu na jiyo ta lokacin da take ce da ita, "Ƙawalle, kin ji labarin da na samu a gidan Hasi?" Ta sake nesawa tare da riƙe bakinta, "In ko haka ne to kin yi sake." Gaje ta ce, "Me aka yi kuma? Ko kina nufin batun Hinduwa?" Dija ta gyara zama, "Tabbas ba haka ba ne, baki canka ba. Lallai kam haka yake idan rana ta fito." Dariya Baba Gaje ta yi da ta ji maganan, ta sake sheƙewa da dariya daga ita har ƙawallin nata. Dariya ta yi har da ƙwarewa, sannan ta ce da Dija, "Don Allah ki bar wannan zancen, ina kika samo wannan labarin ƙanzon kuregen? Ai ko da a mafarki ne haka ba za ta taɓa faruwa ba, bare kuma da gaske."
Dije ta yar dariya tare da cewa, ke dai ki bincika a hankali, domin kuwa za su iya ɓoye miki. Cikin rashin yadda da zancen nata, cike da dariya da zumuɗin haka ta ce, to zan bincika domin yanayin mutane, don an ce ba a ƙin ta mutum ta mutane. Amma bisa gaskiya shirme ne wannan zance. Ta nuno ni da yatsa, dube ta fake gani, wancan dabbar dajin ta yi miki kama da mutum ne wadda ma za a duba a ce ana so har ma a aura? Dije ta sheƙe da dariya, wa ya ga mujiya. Da suka fito za su tafi sai ta take tambayar tambaye ta muji mana. Baba Gaje ko ta ce, ke Kulwa, da gaske ne wai aure baba zai miki? Na dube ta sannan na ce, yaushe ne? Suka sake shekewa da dariya. Dije ta ce har ma da saurin tambayar ta wai domin ta jibu tana so ta ji saboda burinta na barin gidan nan. To babu inda zaki je. Baba Gaje ta ce, in kuwa haka ne ina ma za ta aure kan, sai dai kiga wasu suna yi yanzu nan ma da kika gani kin yi bandaro, tunda dai sa'o'inki duk sun yi aure da za su yi sallama ne. Dije ta sake jaddada mata cewa ta tuhumi babana. Baba Gaje ta ce, ki daina damun kanki, ƙarya ne kawai na mutane, amma zan tuhumi 'yan uwansa, tunda dai in ya ɓoye mini ai su ba za su ɓoye mini ba, kuma ba zai ɓoye wa 'yan uwansa ba, ai su ne za su ba da ita. Daga nan suka yi bankwana ta tafi. Cikin zuciya na ce, Allah ya shirye ku in masu shiryuwa ne ku, in kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Duk da haka Babu Gaji ta san za ta samu labarin auren nawa duk inda take tunanin haka ta je ta bincika, amma bata samu labarin komai ba. Daga ƙarshe dai ta tattara ta watsar da wannan batun gaba ɗaya. A cikin wannan sati ne ko sai ga Ado ya zo. Na sha mamakin ganin yadda Ado ya kyau, ya koma tamkar shi ma ɗan birni ne. Har gidanmu ya zo kai da baba, sannan ya sa wani yaro ya kira ni, na fito muka gaisa. Na ce, ya ɗan birni, ka gan shi ko? Ado ya yi dariya tare da kallon jikinsa, komai nasa yanzu ya zama na 'yan birni. Da sauri na ce, in ji wa? Ya sassauta murya, kina nufin za ki ɓoye min ne? Ai na samu labarin aurenki a can birni mijin naki yake. Na yi saurin tambayar shi, ya yi yar dariya tare da cewa, gaskiya kina da sa'a Jidda, duk ƙauyen nan ke ce macen da kika fara samun miji daga birni. Cikin dariya na ce, ni kuwa dan ka san ina ko a ina mijina yake to zan bi shi, ban san ma irin shi ba. Ado ya ce, za ki san shi, ke dai kawai ki ta addu'a Allah sai ya daidaita miki lamuranki gabaki ɗaya. Allah sarki, har yanzu dai muna nan a littafin Idan Rana Ta Fito. Na ce, to na gode, ai lamurana ma sun soma gyaruwa. Baba Gaji ta fito, kai me kake a gurinta? Ban ce ka rabu da ita ba ne, ban raba ku ba. Ce na zo ne mu gaisa. Ta sa bayan hannu ta mauje ni tare da fice mini a nan, mai shegen ƙarya ka wuce ciki. Ado ya dube ta cikin rashin jin daɗin abin da ta yi. Ya yi kyau. Ina dai gaya miki da kin daina nuna hassada da ƙiyayya akan yarinyar nan da kike, domin baki san irin baiwar da Allah ya mata ba. Ƙila nan gaba inuwanta za ku shaƙa ke da 'ya'yanki ku huta. Nan kuwa ta shiga jaraba da masifa tare da tsine-tsine. Ado ya ce, ki dai yi tunani, idan babu duniya akwai lahira, kuma za ki mutu. Ado dai haka ya manna mata hauka, ya ta gaya mata maganganu. Daga ƙarshe ya tafi yana dariya ya barta. Sai zuba bala'i take, duk maƙota suka taru wai akan mai Ado zai ce mata ita da 'ya'yanta za su sha inuwar Kulwa. Wace ce Kulwa? Ko uwarta ma wace ce ita? Har ta tafi bata yi wani abu ba. Ta gaji ta wuce cikin gida. Nan ta shiga ta kama ni ta yi ta jibga ta, wai ko ina na je ma sai a dinga zaginta. Sai da ta gaji ta bar ni kwance a wurin, sannan ta ce na zo na ɗebo mata ruwa. Wannan kenan, saboda takaici da yayi yawa a nan. Bari dai in koma ƙauye, wayyo Allah, bari in bar ƙauye in shiga gari in ga me ke faruwa a can, saboda takaicin wannan wurin yayi yawa. Har yanzu gashi Kulwa bata huta ba. To mu je zuwa mu tattara gaba ɗaya don komawa birni mu ga me ke faruwa. A gefe guda kuwa, Allah sarki, na isa ne na tarar da MB ana can ana ta shan soyayya ba dama. Duk wani tattali suna yi wa juna, tuni sun koma tamkar mai sun soma zuwa makaranta. Ita kuwa a gefenta kenan. Basma kuma Tana duk wani abin da ta san zai faranta masa rai ne, haka shi ma ta fannin abinci ne da yake da matsala. Idan yana gida yakan yi abincin da yake so su ci, in kuwa ba shi da lokaci suna sa masu aiki su yi musu. Rayuwarsu dai abin sha'awa. Husna mata ta kira Hajiyarta ta shaida mata dai suna tare da broda ɗinta a Amerika, kuma tuntuni tana karatunta. Nan take Hajiya ta shiga zaginta tare da cewa ba ta da kishin uwa, ta nuna cewa Bello ya fi ta kenan, duk tozarci da ya mata to ta gaggauta baro shi ta dawo, idan ba haka ba ta yafe ta ita ma kamar yadda suka yafe Basma. Husna ta katse mahaifiyarta, ba sai ta kai ga an yi haka ba, sannan ta sa mata aya. Hajiya, magana ta gaskiya broda ba shi da laifi, abubuwan da suka faru ku ne kuka yi mishi, ko sau ɗaya bai taɓa nuna muku komai ba, hakan nan bai taɓa min hiran abin da ya haɗa ku ba, hasali ma shi ne ya soma min albishir da cewa ya san ba za a tsare ki ba, kuma hakan ta faru. Hajiya ta ce na gode, kin dai nuna min cewa Bello ya fi ni. Ta ce ba haka nake nufi ba Hajiya, Dadi ba zai yarda na dawo gurin ki ba, haka kuma zama a gidanmu ma babu daɗi, tunda dai ni kaɗai ce a gidan, babu kowa, kowa ya tafi ya bar ni, ba zan ji daɗi ba in Daɗi ya fita shikenan. Sannan kuma Bilal, Hajiyarsa ma ta ce ba zai aure ni ba saboda abin da kika yi, ni kuma a gaskiya zama a garin ya ishe ni, ina jin daɗi a nan, gani nan ne da Anti Basma. Tsaki Hajiya ta ja sannan ta ce shikenan, ki zauna ke da maƙiyan nawa, tunda dai sun fi ni, sun fi kowa a wurinki, suka fi mahaifiyarki. Ta kashe wayarta, kuka kawai suna ta sanan Basma ta shigo tana lallashinta tare da cewa wata rana za ta gane kuma za ta yarda da cewa mijina mai gaskiya ne. Allah sarki, wannan kenan. Ƙalubale ko kuma tsokaci gare ku. Mata da yawa suna ba da labarin halin maza na rashin kirki da kuma cin amanansu, ko kuma sakaci da riƙon alƙawari. To ni kam dai a gefe guda zan iya ba da labarin riƙe alƙawarin mijina game da yafiyarsa da kuma kula da ni. Ki lura Husna, Bello Tahir bai taɓa nuna mini cewa mahaifina ya turo a harbe shi ba, kuma an harbe shi ya yi jinya, amma bai taɓa nuna mini haka ba sai da ya taho da sajan yake faɗa mini tare da cewa haka komai ya taho da ke. Sannan mahaifiyarki ‘yar uwarta ce, ‘yar uwata ce ta jini, dubi da kyau ki gani abin da ta yi mishi, amma haka bai sa shi ya juya baya a gare mu ni da ke ba, hasali ma sai tattalin mu game da kulawar shi da so a gare mu. Ki dubi yadda muke, kalli irin kuɗin da yake kashe mana. Husna ta ce a gaskiya Anti Basma kin gama dace da mijin ƙwarai adali, dalilin da yasa kika ganin ina son Bilal kenan, domin wasu ɗabi'un shi da halayyar shi duk irin na broda na ne, amma ta kin gani yadda Allah ya kasance, in ya so sai ki ga ya shirya lamarin ku kun aure juna. Allah dai ya sa haka. Duk abin da Basma take faɗi kan Bello Tahir a haka ne, har cikin ranta ta ba shi dukkanin gaskiyanta, duk abin da ya ce a gare ta gaskiya ne. Ta yi matuƙar yarda da shi, shi kanshi idan ya tuno da batun Jidda gaban shi na matuƙar faɗuwa, sai ya samu kanshi da jin wani irin yanayi da ya sanin auren da ya ɗebo wa kanshi, amma kuma idan ya tuno da halin da Jidda ke ciki sai kawai ya ce taimako ne. Fatan shi dai ɗaya, Allah shi ya masa gaba akan niyyarsa na alkhairi. Yana cikin mota akan hanyarsa ta dawowa gida, Daɗi ya kira shi ya sanar da shi cewa Bello, an bani mata, ina nufin shawarar da ka bani na yi kanta, yanzu haka zuwa ranar Juma'a za a ɗaura aure kuma za ta tare. MB ce kai, amma fa na yi murna sosai, amma ka bincika sosai ko? Yayi yar dariya, na bincika mana sosai Bello, bazaura ce, yarinya ce, haihuwarta ɗaya, mijinta ya rasu. MB ya sake cewa da mahaifin nasa, ka binciki dalilin mutuwar mijin nata zai fi, saboda cutukan da suka yi yawa a yanzu. Ya ce duk na ji, hatsarin mota ne, yar limamin unguwarmu ce, tana da hankali sosai ba kaɗan ba. Duk wani bincike da na yi na ji komai da kyau, babu wanda ya faɗi aibunta, alhamdulillah. Rayuwa kenan. Haka dai a gaida mana anti, sai mun zo. Yana isa gida ya tarar da su Basma sun dawo daga makaranta, tun da dukkaninsu kan sun zube kan kujera. Da sauri Basma ta zo ta rungume shi tare da mishi sannu da zuwa. Husna ma ta yi mishi sannu da zuwa. Ya zauna a gajiye ga yunwa. Basma ta zauna kan cinyar shi tare da cewa darling, yunwa muke ji, sai yanzu Helen ta ɗora abinci, ka je ka amshe ta man, dan ka fi ta sauri kuma ka fi ta iya abinci mai daɗi. Ya sake bakin shi kawai yana kallon ta.
Yana kallonta, ya ɗan tsotsi leɓɓanta tare da cewa, "Na gaji my dear, ni ma ina so na samu ne, in so samu ne na hau na samu abincin na ci yanzu." Dukkanin su turanci suke da turanci suke magana, hakan yasa ni ko ɗan Hamza sai na koma tamkar wani ɗan ƙauye. Tun zuwan su ƙasar ba sosai suke Hausa ba. Ta ce, "To shikenan, ka je ka taya ta mana." Ya sake manna ta a jikin shi. Basma, "Ba zan iya ba. Ke da Husna ya dace a ce kun koya dafa abinci fa, musamman ke Husna. In ni na jure, idan har ni na jure, ke fa baki san wadda zaki aura ko zai jure ba." To kuwa broda, idan ba zai iya jurewa ba sai dai ya ta cin indomi. Dukkaninsu suka sa dariya. Ce, "Ni dai kuwa na tuno daɗi fa zai yi aure." Husna ta zaro idanu, "Aure kuma broda? Ba dai a daura za a yi ɗaura auren ba. Kuma ba a ɗaura ba ko? A'a, ba a yi ba, ranar Juma'a ne. Ta taɓe baki Basma kuma ta sake cewa, "Budurwa?" A'a, yarinya ce dai, amma ta taɓa aure. Husna ta ce, "Ni kan broda ka ce mishi ya haƙura ya dawo da Hajiya." Ganin yadda ta ɓata rai tamkar za ta yi kuka ya sa ce, "To zan shawarce shi, amma kin san ba lallai ya yadda ba." Husna ta ce, "In ma ba zai dawo da ita ba, ya haƙura da auren kawai, kada ya auro ƙaramar yarinya ta zo ta rena mu." Allah sarki, dariya kawai Husna ta rinƙa bashi domin ya gano kishi ne ke damun Husna a ranta ba komai ba. Yayi ta dariyan shi. Dadi dai haka ya kasance, wato tana kishin mahaifiyarta. Dadi dai bai isa ya zauna haka ba tukunna, babu aure, babu wadda za ta dafa mishi abinci. Ta zumburo baki, "To ba ga kuku ba, to in mun yi waya zan faɗa mishi, ko kuma ki kira shi mana." Ta ce, "A'a, kai za ka faɗa masa domin ya fi jin maganarka." To zan faɗa masa, amma zan ce ke kika ce in ce mishi kina gaida antinmu ko? Husna ta sake turo baki. Basma tana dariya tana kallon fuskan Emi. Ta sumbaci wuyan shi tare da cewa, "Hone, kana ƙara kunna Husna ne fa." Helen ce ta katse musu hiran da cewa ta shirya musu tebur. Shi ko MB ya kasa cin abincin Helen ne saboda yunwa, amma dai yau ya ci, amma ba wai don daɗi ba. Su ko su Basma har ma da santi suke zubawa. Ranar Juma'a bayan an tashi daga masallaci ne jama'a suka taru. Bayan an gama komai aka ɗaura auren Alhaji Tahir da amaryarsa Fatima, wadda aka fi sani da Nana. Kuma a ranar ne ta tare daga gidanta wadda ya sha gyara tare da canza masa duk ma'aikatan gidan da komai. Rayuwa sosai su Daɗi suka shiga shimfiɗawa da Nana. Lallai namiji daman mace ita take tsufa a gare shi, amma shi kam ba wani batun tsufa. A wani gefe guda kuwa lokacin ƙarfin shi yake ƙara zuwa, ya dinga jin shi tamkar shi saurayi ne. Nana dai ita za ta shaida hakan. Ni kan dai ina nan ina zaman jiran miji. Har an saka kimanin watanni 6, baba ya ce nan da watanni 3, har ma an ƙara wata 3. A can ƙauye kenan fa. Ga matsi da nake daɗa fuskanta daga gurin Babu Gaje fiye da mada. Ga Hinde da ta haihu, aiki sai ya ƙaru a gurina, wankin kashi, goyon yaro mai suna Zubairu, duk inda za ni da shi nake zuwa a baya, ko talla har wani lokaci ma yana ƙin uwarsa sai ne. Bintu ma ta haihu ‘yarta budurwa, sunanta Jamila Baby Jamsi. Matar Ado tana da cikinta, gashi nan shi ma haihuwa ko yau ko gobe. Shi ko MB baya ma son zuwa Najeriya saboda batun auren shi da Jidda, wadda kusan shi ne ya janyo ma kansa. Amma idan ya wani tunani sai ya ga kamar bai wa iyayen shi da ita kanta yarinyar adalci ba. In ya san ba zai iya ba, me yasa ya sa kanshi haka? Koyaushe cikin saka wannan lamari yake a ran shi. Daga ƙarshe ya tattara lamuran ya miƙa su ga mahaliccin shi. Duk abin da ya faru to da yardan shi kuma da sanin shi zai amshe shi hannu bibbiyu. Wannan kenan. Har yanzu dai daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan daddaɗan labari na littafin Idan Rana Ta Fito, littafi na shida, littafin da ya samu rubutowa daga Halima Abdullahi Kemashi ta rubuto muku shi, ni ko wadda kuka fi sani da ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun labarai masu nishaɗantar da ku da faɗakarwa. Amma kuma har kullum Ɗan Hamza yana nan da ƙoƙon baransa gare ku na buƙatan addu'o'inku, kamar yadda kuma yake nan da buƙatarsa guda uku gare ku. Don Allah a kula lokacin girki, a tashi a yi girki, kar Jin Nobel ya hana ki girki ko kuma ki ɗora ki bari ya ƙone. Lokaci mai muhimmanci, lokacin ibadanki. Ni ɗan Hamza ba zan ji daɗi ba idan ya kasance saboda Jin Nobel ba za ki tashi ki yi ibadanki, ki sallah a kan lokaci. Kada fa mu manta, sallah ita ce abin da za a fara yi wa bawa hisabi a kai ranar alƙiyama. Idan ta gyaru, sauran ayyuka ba ki da matsala. Idan kuwa har fa ta lalace, to matsala ce babba zai bi baya. Don haka nake cewa don Allah mu gyara. Abu na gaba kuma wadda shi ma wani babban abu ne. Miji, idan aka ce mijinki, wannan wani kalma ne mai girma wadda faɗan shi ba zai yiwu a gare ni ba. Da Allah a kula da waɗannan abubuwa. To don haka nake cewa mu je ga littafi na bakwai wadda tare suka fito. Daga naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A nan zan huta a littafi na shida. Don haka a nan nake cewa zan numfasa kaɗan, sai dai a yi min uzuri, mu haɗu a littafi na bakwai ɗin tare suke ɗan Hamza. Na gode.